Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة الحسنى للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana, masoyana, masoyan wannan tasha tamu ta TV Afirka, ina muku barka da zuwa, barka da juriya, da kuma barka da wannan lokaci a wannan zaure namu mai albarka na hasada ga mai rabo taki ne. A wancan zaman namu da ya wuce, na ɗauko inda matan wannan sarkin Imra'atul Azizi ta tirje, ta dage, ta sha alwashin cewa tana nan akan bakanta. Dan sai Annabi Yusuf ya kwanta da ita, ya yi alfashan nan da ita, ko kuma ya tafi kurkuku a inda zai gamu da ƙasƙanci da wulaƙanci. Ya ta kaya? Annabi Yusuf bai da dabara, bai da ƙarfi, bai da makawa, sai ya nemi taimako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yujibul mutarra idza da'a, wane ne zai amsa bukatan masu buƙata a yayin da suka kira shi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Yusuf ya koma addu'a, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya fara tadarru'i, ya kaskantar da kansa, ya ga ba abin da zai fidda shi daga wannan matsalan, ya kawar da shi daga wannan alfashan, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nemi zaɓin Allah, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya ce? Ƙala, sai ya ce, rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Ubangijina, ya Allah na, asijinu ahabbu ilayya, ni na fi son rayuwan kurkuku ɗin sama da abin da take kira na zuwa gare shi. Da yi alfasha da wannan baiwar Allah, da yi zina, ya Allah, na zaɓi rayuwan kurkuku. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, idan baka kawar mun da makircin matan nan ba, da ƙullace-ƙullacensu da kutungwilansu a kaina, asbu ilaihinna, ya Allah, zan karkata zuwa gare su. Kuma wa akun minal jahilin, zan kasance cikin jahilai wanda ba su yi aiki da saninsu ba, wanda ba su yi aiki da iliminsu ba, wanda ba su tsoraci Allah ba. Nan ne ƙasƙancin yake, ya Allah, ba zaman kurkuku ba ne. Ita Zulaikha, wannan matan, tana ce la yusjadanna wala yakuna min as-saghirin, zai zamanto kaskantacce idan aka kulle shi. Ita kuma tana, shi kuma Annabi Yusuf yana ce, ya Allah, biye matan shine kaskanci, zaman kurkukun shine daraja da ɗaukaka a wajena. Fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya amsa masa. Allahu akbar.
Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce a cikin Alƙur'ani, ƙul ka gaya ma al'ummanka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, da ba don addu'o'inku da kuke yi ba, da ba ruwan Allah subhanahu ta'ala da ku. Allah ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ku ƙwanƙwasa, ku roƙe ni, ku kira ni, zan amsa muku, in ji Allah, idan kuka shiga wahala. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke gani sun fi ƙarfi su roƙe ni su kira ni, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga wutan jahannama suna masu ƙasƙanci da wulaƙanci da dawwama. A wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ya Muhammad, ka gaya ma al'ummanka, idan bayina suka roƙe ni, ni Allah, suka kira ni, fa inni qarib, ina kusa da su, ujibu da'awata da'i, ina amsa addu'a mai addu'a, idza da'ani, idan ya roƙe ni. Amma da sharaɗi, falyastajibu li, ni su fara amsa nawa kiran, su ji tsoro na, wal yastajibu li, su amsa mun, wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Kai imani da Allah, ka nesanci abin da ya hana, ka nemi taimakon nasa, taimakon Allah subhanahu ta'ala zai zo maka. Fastajaba lahu rabbuhu, sai Ubangiji ya amsa addu'ar da Annabi Yusuf ya yi. Fasarafa anhu kaidahunna, ya kawar masa da makircin matan. Innahu huwa sami'ul alim, shi Allah mai ji ne idan ka roƙe shi. Al'alimu kuma yana sane da abin da kake yi. Daga nan, thumma ba da lahum min ba'di ma ra'awul ayati la yasjununnahu hatta hin. Daga baya fa da abu ya lafa, kaga Annabi Yusuf, kowa ya shaida bayan shi ya nemi wannan matan ba, ita ta neme shi. Annabi Yusuf, matan nan ta fito a fili ta ga matan nan, ana rawattuhu an nafsi, ni ne na neme shi da kaina, fasta asam yaƙi. Kaga an ba da shaida cewa innahu min kaidi kunna shahidun min ahliha, mai shaida daga cikinsu shi ya ba da shaida, ya ce innahu min kaidi kunna, wannan dai ‘yan labai makircinku ne na mata. Yusufu a'rid an hadha, Yusuf ka bar wannan maganan kawai. Aka ce mata ki je fastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafaran ubangijinki bisa zunuban da kika yi. Innaki kunti minal khati'in, kin yi laifi, ke ce mai laifi, kin yi kuskure. Ta ce wa mata a gaban mata, ni na neme shi yaƙi, kuma ina nan akan bakana. Amma duk da haka kowa ya sani, amma sai da Yusuf, Annabi Yusuf ya je kurkuku. Daga baya dai suka ga kawai a kulle shin shi ya fi. Allahu Akbar. Yanzu Yusuf ya faɗa wata rayuwa kuma daban. Ina fata dai kuna bin yadda salsalan jerin gwanon abin nan ɗin yake. Annabi Yusuf ya rayu cikin ni'ima yana ƙarami kusa da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Suna nuna tsananin so a gare shi. Ya fita a dalilin makircin ‘yan uwan shi, ya koma rayuwa a rijiya, ya koma rayuwan bauta.
Ya koma gidan mulki, gidan jin daɗi a matsayin mai aiki. Yanzu ya fita daga nan zai koma rayuwan kurkuku a inda sai da ya kusan shekara 7 da ‘yan kai. Bari mu leƙa rayuwan prison, rayuwan kurkuku da ya yi. Ga Annabi Yusuf na ya taho, gashi nan ya taho, gashi nan ya taho, gashi nan ya taho, wa dakhala ma'ahu sijina fatayan. Gashi yanzu ya shiga kurkuku da waɗansu matasa guda biyu. Ana zaune a kurkukun na, ana zaune, ana zaune, ana zaune, ana zaune a ciki. Annabi Yusuf bai karaya ba, Annabi Yusuf bai nuna damuwa ba, Annabi Yusuf bai shiga wani irin yanayi ba. Allah ya roƙa mai ya shiga kurkukun akan ya saba wa Allah. Da ya shiga kurkukun ya zauna haka kawai? A'a. Yana tare da waɗannan matasan da mutanen har suka saba da shi. Sai ɗayansu ya ce shi yana yawan mafarkin cewa yana matse giya. Wato a samu giya yadda ake matse ta, ake matse ta, inni a asiru khamran, kamar yadda ake matse giya, a matse 'ya'yan itace a tara su ya zamanto giya. Ɗaya kuma ya ce inni arani ahmilu fawqa ra'asi khubzan ta'kulu at-tayru min. Ya ce ni kuma ina gani na ina ɗauke da waina a kaina, tsuntsaye suna bina suna ci. Kan mutu ya sa biredi ko waina ko wani abun nan a kan shi ko gurasa ya riƙe a kan shi, tsuntsaye su dira suna ci. Nabbi'ina bi ta'awilihi, ba mu labarin wannan mafarkin da muka yi. Ya aka yi matasan nan suka gano Annabi Yusuf ɗin nan yana da ilimi? Ya aka yi suka gano cewa zai iya fassara mafarki? Sun lura da ɗabi'un Annabi Yusuf da halayensa a cikin kurkukun nan, suka ce dalili inna naraka minal muhsinin. Ha, muna ganin ka kai mai kyautata al'amuranka ga Allah ne, kai mai ihsani ne, kai mai kyautatawa ne, mutumin Allah ne kai, kamammen mutum ne mai kyawawan ɗabi'u. Irin yadda Annabi Yusuf yake mu'amalantansu ne suka ga haka. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu al-mu'amala, addinu al-mu'amala. Kyakkyawar mu'amalan nan ita ce addini ma. Ka zauna da mutane baka cuci wani ba, baka zalunci wani ba, baka ha'inci wani ba, baka yaudari wani ba, baka ɗauka ma wani wani abu ba, baka cuce shi la da bakinka ba la da harcinka, baka cuce shi ba, kowa yana jin daɗin zama da kai. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce wane ne musulmi ya manzo Allah? Ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harcensa da hannunsa. Ko kuma musulmi na ƙwarai na Allah shine wanda ya rayu bai taɓa cutar da wani da harcensa ba ko da hannunsa. Bai gulmanka, bai cin namanka, bai annamimanci, bai haɗa faɗa, bai yaudara, bai ƙarya, bai ha'inci, babu komai. Bai taɓa amfani da hannunka ba ya bige ka ko ya saci wani al'amarinka da hannu. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sannan manzo Allah sallallahu ya nuna wane ne mafi alkhairin mutane, ce khairun nasi man yanfa'un nas, khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfanan mutane din. Irin zaman da Annabi Yusuf ya yi da su kenan, kyakkyawar mu'amala suka so shi. Suka ce duk yanda aka yi wannan na Allah ne, saboda haka ga mafarkin da muka yi, nabbi'ina bi ta'wilika, ba mu fas labarin wannan mafarkin, dalilin mu inna naraka minal muhsinin. Menene al-ihsan?
Za mu dawo insha Allah tabaraka ta'ala a zaman mu na gaba. Saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.